Da yara ƙanana ne ke barin garuruwansu da suka haɗa da Bukkuyum da Anka a jihar Zamfara da wasu garuruwa a Katsina da sauran maƙwabtansu domin dai tserewa hare-haren 'yan bindiga da suke kai musu hari cikin dare. Wannan al'amari dai yana ci gaba da ƙaruwa musamman ma a kwanakin nan, inda galibi waɗannan mutane kan kwana a dazuka tare da yara a wani lokacin, wato musamman ma a wannan lokaci na damina. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Gasarawa ya haɗa mana.
Baya ga har-harin 'yan bindiga da rana a jihohin Arewa maso yamma da suka hada da Zamfara da Katsina da maƙwabtansu, a yanzu ya kai ga ɗaruruwan magidanta da suka hada da mata da yara ƙanana ba su morewa kowane yanayi na yin bacci da dare a gidajensu. A kowace rana da yamma mata kan goya jarirai a bayansu, kana su ja hannun yara ƙanana tare da yin tafiyar dogon zango a ƙasa domin kaucewa har-harin 'yan bindigar dare. Wani magidanci a jihar Zamfara da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar wa BBC hakan.
Abin da za mu ce sai da mu ce gaskiya kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan matsala gaskiya ta yi nauyi sosai da sosai. Kan ma yadda za a ganin mata da kuma ƙananan yara, irin yadda wannan tashin hankali ya same su, an shiga cikin halin ha'ula'i. Ga dai matsalar ga ta rayuwa, tsadar rayuwa, sannan ga matsalar rashin kwanciyar hankali akan matsalar rashin tsaron. Kaga duka abubuwa sun bi sun dabaibayi. Yanzu haka tsakanin da Allah ana cikin jihar Zamfara, ba ma in ce abin lokacin zaman ɗaya ba, ka iya ƙirga ko kuma ka lissafa mutane waɗanda zaka cewa ba su kwana muhallan su, gidajen su, waɗanda kwana gidajen su yamma nauyi, gaskiya ba ka iya ƙirga su. Amma sauran mutane da a cikin ruwa area can cikin karkara waɗanda suka ganin cewa gaskiya wurin nan ko sun yi kuwa kabaza ba ne kabaza daman, ko mahi yawanci abun ya yi addaba su kuma ya yi samun su. Kuma kaga mu kan mu mahi yawanci mutanen karkara nan su ne ke da yawa.
Kana iya kwatanta mana yawan mutanen da ba su samun bacci a waɗannan garuruwan?
Akalla za ka samu mutum da 200 tsakanin mata da maza zuwa ma 300 waɗanda gaskiya ba su kwana gidajensu. Illa in lokacin abu ya lafa ne, mutane sun ga kamar abin ya yi sauƙi ne sosai, sai mu dawo ana kwana gidaje. Daga baya kuma abin na iya zuwa the same time a cikin dare, sai kuma mutanen nan sun ga kamar mutane sun raja a hankalin su ya kwanta, sun ga kamar babu komai, sai su sake zuwa su sake kawo musu kuma hari a
A can jihar Katsina mai makwabtakar Zamfara ma, garuruwa da yawa ne kan zama kufai daga tsuntsaye sai dabbobi idan dare ya yi. Wasu daga cikin mazauna garuruwan sun ce sun kwashe shekaru a wannan yanayi, kazalika suna neman ɗauki daga hukumomi kamar yadda wannan magidanci ke cewa.
A nan gari na inda nake, wannan matsala ce wadda ta riga ta zama ruwan dare, wanda kullum al'umma ba su rintsawa. A yanzu nan magana da nake ma, mata da maza ne ke fitowa daga cikin ƙauyaku saboda gudun kada a kai musu hari. Gaskiya wannan abin abu ne da kullum mun sha kira ga gwamnati a irin waɗannan kafofi da ta fito ta taimaka ma al'ummar garin Funtuwa akan wannan matsala da muke fama da ita ta matsalar tsaro.
Yanzu za ka iya lissafa mana wasu daga cikin garuruwa ko ƙauyuka a nan jihar Katsina wanda magidanta ba su samun yin bacci da dare sai sun bar gidajensu?
To, idan muka ɗauka Mahuta, Faskari, Sheme da sauran nan wajejen su Mai Ruwa nan su Dike da irin nan yammacin garin Funtuwa, bai kamata a ce rayuwar al'umma da suka fito suka zaɓi gwamnati a ce sun kasance cikin irin wannan hali.
Waɗannan farmakin da 'yan bindiga kan kai dai sun zama shakundum a waɗannan sassa, inda galibin dararen shekara kan zo wa jama'ar yankunan cikin damuwa, ta yadda ko dai su shafe dare idanuwansu a buɗe cikin fargaba, ko su doguwar tafiya a ƙasa tare da yaran su ƙanana a lokuta irin na damina, kana da asuba su dawo gida. Zubairu Ahmad Kasirawa, BBC Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.